Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 27. Ya girgiza kai bai ce uffam ba. Ya tashi ya kwashi kayan abincin ya nufi kicin da su. Ina hangensa ya ɗauko faranti ya juye kayan miya da ya bar su a tsakar gida. Ashe har da doya guda uku manya, sai da ya jide ya adana komai. Sannan ya ɗaga murya ya ce, "Zan je sallar isha." Bai jira amsa ta ba ya sa kai ya fita. Na tokara na ɗauro alwala don nima na sallaci isha. Na idar na jima a zaune sannan na shiga ɗaki na yi shirin wanka. Na fito na shirya a natse na dawo falo da nufin na sha ruwa. Aka dawo da wuta. Na kalli receiver ɗokin a haɗa mini ita ya kama ni. Ina tsaye na gan shi ya dawo. Na tsinci kaina da leƙensa ta windo. Na gan shi da bargo irin mai sauƙin kuɗi da kuma filo guda ɗaya. Kai tsaye ɗakin da kayansa suke ciki ya shiga da su. Na ɗan ji wani iri, na tsinci kaina da tambayar kaina da cewar wato bai damu sai ya zo ɗakina ba. Duk da ƙarancin shekaruna ɗin, ma'abociyar karatun littattafan Hausa ce, musamman da nake babbar waya nake karatun littafin online. Ina ganin yanayin yadda angwaye ba sa ɗaga ƙafa a wannan fagen, sannan da yawa ana yi wa ƙawayenmu aure da muka kammala ƙaramar sakandare. Muna jin labarin zumuɗin angwaye, amma shi wannan ko oho. Nan da nan zuciyata ta ɓaci a dalilin na haikato baƙar ta'adar da ya saba yake yi. Na ji tsanarsa ta sake tsananta a zuciyata. Na dinga jan tsaki, a haka ya shigo ya same ni. Ya miƙo min leda ya ce, "Gashi." Na juya baya ba tare da na kalle shi ba bare na karɓa. Ya iso kusa da ni ta yadda muke iya jin hucin juna. Ƙamshi na ya mamaye wajen. Da a ce yana shafa turare da sun cakuɗe sun ba da ƙamshi na musamman. Baya wari, amma kuma ana ɗan jin tsamin maza kaɗan a tare da shi, wanda rashin tu'ammali da turare ke sababawa. Takaici ya sake ƙume ni, hawaye ya cika mini ido. Ya nazarce ni ya nisa ya ce, "Wai menene haka kike mini?" Tsabar tsanarsa sai na ji hucin bakinsa mai bashi ne. Zuciyata ta taso na ji tamkar na sheƙa amai. Na faɗi kan kujerar da bayana na fashe da kuka. Ya matso da sauri da nufin riƙe ni, na ƙwalla ƙara sosai. Ya yi maza ya janye hannunsa ya fasa. Ya sassauta ya ce, "Ki daina yi mini irin haka Asiya. Ubangiji ya sanya mini ƙyamar na ji kukanki. Faɗa mini me na yi miki." Tsawon lokaci yana dakon amsata. Yo ko da shiru na ya ce, "Ki yi haƙuri, komai zai daidaita mana." Cikin matsanancin kuka na ce, "Wallahi ba zai daidaita ba. A hakan ne komai zai daidaita? Dube ka don Allah, ni gaba ɗaya ba ka burge ni." Ya murmusa kaɗan ya miƙe ya ce, "Wata rana zan burge ki insha Allah." Har ya kai bakin ƙofa ya ce, "Ki ci nama ne, idan kuma ba za ki ci yanzu ba ki buɗe shi domin akwai albasa a ciki kada ta lalata shi. Ki ƙara haƙuri Asiya." Ina ganin ya fice na dinga kuka sosai mai dafa zuciya. Ina jin sa yana ta kiciniyar jawo ruwa a rijiya. Bayan kamar mintuna 30 ya dawo ya zauna kusa da ni. Ƙamshin sabulun wanka kawai na ji a tare da shi ba na turare ba. Cikin rarrashi ya ce, "Kuka har yanzu Asiya? Ba za ki yi haƙuri ba? Kowane bawa da ƙaddararsa. Ba ke kaɗai ba ce, ki tsananta addu'a." Cikin kuka na ce, "Addu'a sau miliyan nawa zan yi? Ai kai ne matsalata ni kam." Ya yi shiru can ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na miƙe da sauri na bar shi a wajen. Ina shiga ɗaki na rufe ƙofar da ƙarfin gaske. Na jima kafin bacci ya sore ni. Ban san yadda ya ƙare a inda na bar shi ba. Washegari kuwa tun da na yi alwala da asuba na rufe ƙofata har 11 ina kwance duk da ba barci nake yi ba. Sau biyu yana ƙwanƙwasa ƙofar amma na share shi. Ban fita ba sai wajen 12:30. Shi ma uzurin shiga banɗaki ne ya uzura mini. Kan dole na yi shirin wanka. Na fito na tarar da shi a saman katanga yana ta ɗaura kwanon satellite yana haɗa zufa sharkaf. Na ja tsaki na shige banɗaki. Abin mamaki sai na tarar bayan robar banɗakin da take ciki. Ya cika mini bokitin wanka ya ajiye inda ya saba ajiye mini. Na yi shiru ina waswasin yadda saurin fushi irin na Bulkachuwa ya baya yin tasiri akan sha'anina. Na haikato yadda take haɗa zufa wanda na tabbatar dan ni yake yi. Abin da nake ji mai kama da tausayinsa ya sake tsananta a tare da ni. Ban san me yasa idan yana kusa da ni nake jin zafinsa ba. Amma ga dukkan alamu rashin iya wanka da gayansa na cikin cikas ɗin a wajena. Na gama uzurin na yi wanka sosai. Sai da na fito a falo na hango shi ya kunna talabijin yana ta ƙoƙarin saita tashoshi. Na shirya tsaf, ƙanshi na ya cika ɗakin. Na hau kakkaɗe ɗakin. Haka kawai sai na ji tamkar ana kallo na. Na juya ai kuwa sai ganin sa na yi ya jingina da bango ya yi min zuru. Na ɓata fuska na juya na ci gaba da aikina. Ya shigo ya ce, "Asiya, me zan miki? Ki daina mu'amalanta ta irin haka. Ko arzikin gaisuwa ba ni da shi a wajenki, me yayi zafi ne?" Na share shi. Ya tausasa harshe ya ce, "Burodi na siyo Na dafa shayi na kawo nan ko za ki fito falo? Da kin daure ma sai ki zo falon kina karyawa, kina kallon tashar da kike so. Ban ɗago ba na ce kallo bai dame ni ba. Ya yi shiru na sakwanni sannan ya saki ajiyar zuciya ya ce, bari na kawo miki nan to. Ya fita ba tare da ya jira amsa ta ba. Bai jima ba ya shigo da biredi da robar bota ya ajiye ya sake juyawa. Ya dawo kofi yana tiriri ya ajiye a gabana. Na kalli shayin na ga haɗin kauri ya yi masa na sosai. Amma wani sashe na zuciyata ya ƙalubalanci haɗawar da ya yi. Akan me bai kawo mini na haɗa da kaina ba kamar yadda ya mini jiya da shekaran jiya ba? Take na yadda wani ƙullin ya shirya mini. Ya zauna daga ƙasa da rarrashi ya ce, sauko ki sha kada ya huce. Na san ba kya son shayi idan ya huce. Na zo na zauna kamar da gaske shan zan yi. Na dinga juya cokalin cikin shayin. Ya zuba mini ido yana kallon yadda gown ɗin material ɗin Umma Nihila kalar kwaduwar ƙwai ta karɓi farar fata ta. Cikin ɗinkin kuma da ya yi mini kyau sosai ya zauna mini. Ba zato kawai na tuntsurar da shayin. Nan da nan kuwa shayin ya fara gangarawa inda yake zaune. Ya zabura ya tashi. Ko ban kalle shi ba na sani ya kai ƙololuwar fusata tunda ya ga ba cikin kuskure ya zube ba. Murya na rawa irin ta tsananin ɓacin rai ya ce, wane irin wulaƙanci ne haka? Idan ba za ki sha ba ki bar mini mana. Almubazzaranci babu kyau. Kin yi don ki ɓata mini rai ki saka ni baƙin ciki. Tabbas haƙarki ta cimma ruwa. Raina ya ɓaci ƙwarai da gaske sai dai ki sani ba zan sake yi miki irin wannan kyautatawar ba. Yau kwanan ki 4 a gidan nan, daga yau kin fita daga baƙunci a ƙa'idar shari'a. Don haka ki fito ki ɗora abincin rana, yunwa nake ji, ko kuma na barki da Ubangijin da ya wajabta miki yi mini biyayya. Na fashe da kuka sosai domin ban zaci abin da zai biyo baya ba kenan. Tun fil azal na tsani a ce za a bar ni da Allah. Cikin kuka na ce, akan me za ka haɗa ni? Akan me za ka haɗa mini ba a gabana ba? Na sani ko ka jefa mini wani abu? Ya ja tsaki mai tsananin gaske ya ce, to ina ganin talajaurar duniya. Wai kenan kina zaton zan miki wani abu a dole? Ya girgiza kai ya ce, babu macen da zan mata hakan. Sai kuma ya fashe da dariya mai sauti sosai. Da murmushi ya ce, Asiya Toro manyan mata. Ki yi ta abu tamkar wata babbar mace. Don Allah duka shekarunki nawa ne? Kin wuce 15? Ni kallon ƙwaila nake yi miki wacce bata gama fitar da halittunta ba, wacce bata kai wankan girma ya hau kanta ba. To me kike zaton zan miki da har zan baki wani abu na rashin gaskiya a cikin abin sha? Bakin cikin sai ya sake maƙure ni. Na sake fashewa da kuka mai tsananin gaske. Ya saka kai ya fice yana jaddada idan ban zo na dafa abin da zai ci ba, ya bar ni da Allah da ya kallafa mini yi masa biyayya. Na jima ina zaune ina kukan baƙin cikin takaicin da ya cusa mini. Ga cikina sai kiran ciroma yake yi. Ala tilas na tashi na fita bayan na goge fuskata da tishu. Har lokacin yana da faman haɗe wayar satellite ɗin a jikin bango. Na wuce shi na faɗa cikin kicin. Na tsaya ina nazarin me zan dafa ne. A yadda nake jin yunwa zan fi son jalof ɗin taliya mai ɗan ruwa-ruwa. Don haka na zaɓi kayan miyan da suka fara yin laushi na wanke na fara jajjage. Dan na rasa inda gireta take, duk da akwai wuta zan iya blending ɗinsu. Sai dai na fi son na gansu a jajjagen. Na yanka albasa mai yawa. Na ɓare magi duk na ajiye a kusa da ni. Na tashi na ɗaurayo tukunya, ya kalle ni na galla masa harara. Ya yi murmushi tare da cewa, The Great Asiya a kicin ɗinta. Na share shi. Na shiga falo na ɗauko naman da ban ci ba a firij. Na duba na ga ya cire albasar ciki. Na nufi kicin ɗin na zuba mai tukunya na zuba albasa. Na jere komai da na buƙata a gabana. Na kalli gas ɗin da yake tsaye sabo dal. Na kalli gas ɗin da yake tsaye sabo dal da shi. Na fara tunanin yadda zan kunna tunda zancen gaskiya ban taɓa kunnawa ba. Ba mu taɓa amfani da shi a gidanmu ba. Na yi shahadar murɗawa sannan na fara ƙoƙarin ƙyasta ashana. Sau biyu ashanar tana karyewa saboda rashin ƙwarinta. A karo na uku ta ƙyastu. Na nufi bakin gas ɗin da ita, ai kuwa gas ya yi wani irin put da ƙarfin gaske. Na firgita na tsorata ainun. Na miƙe na dinga karo da fatali da kayan da na jere a gabana. Na yi waje a guje cikin kiɗima mai yawa. Ya fito a banɗaki kenan ya ganni a guje na yi ɗakina. Ya biyo ni da sauri faɗi yake, menene menene? Ya zuba mini ido yana kallon yadda jikina yake kyarma irin na tsoro sosai. Da sigar salama ya ce, Asiya natsu ki faɗa min menene ya kiɗima ki haka? Ganin na kasa magana ya tashi ya nufi kicin ɗin. Ya tsaya a bakin ƙofar ya ga yadda ruwa ya jiƙa ƙasan kicin ɗin. Komai a wancakale, tabbacin ta kansu ta bi. Ga gas kuma yana ta yin fa. Ya rage ƙarfinsa sannan ya ɗora sanwa domin ya saba girki tun yana makaranta.
Ya gyara wajen, bai bar kicin ɗin ba sai da ya tsaida ruwan girkin, tunda ya ga taliya ta yi niyyar dafawa. Ya koma ya zauna kusa da ita a bakin gado. Zuwa lokacin ta ɗan shiga nutsuwarta. Ya sassauta ya ce, "Asiya, wai menene? Ƙadangare kika gani ko tsaka?" Na zumbura baki na ce, "Wutar abin nan ne ta yo kaina gaba ɗaya." Ya kwashe da dariya sosai. Hakan kuma ba ƙaramin ƙular da ni ya yi ba. Cikin ɓacin rai na ce, "Yi dariyar ka son ranka, Tijjani. Ai ko ƙonewa na yi baka da asara tunda ba sanin daraja ta ka yi ba." Na fara hawaye. Ganin hakan sai jikinsa ya yi sanyi. Nan da nan ya gintse dariyar da yake yi. Ya ce, "Biri son Asiya Toro. Abin ne ya bani dariya yadda kike ‘yar gayu kuma wayayyiya, amma gas ya yi miki wulaƙanci irin haka." Sai kawai ya sake tuntsirewa da dariyar da tafi ta farko ƙarfi. Baƙin ciki har maƙoshina nake jin sa. Na rasa me zan yi na sanya takaici a kan zuciya da fuskarsa. Kafin na yi magana ya yunƙura ya tashi a dalilin ƙamshin da ya fara cika hancinmu, wanda alamu ne ya tafaso. Bai dawo ɗakin ba sai da girkin ya kammala. Ya dawo da plate biyu a hannunsa. Ya dire a ƙasa ya sake fita, ƙamshin girkin ya cika ɗakin. Haka ya sake sabunta mini yunwar da nake ji. Ya dawo ɗauke da fiyo wata da lemo a kan tire. Hannunsa kuma da fork guda biyu. Ya zauna ya ja plate ɗaya gabansa ya buɗe murya ya ce, "Bismillah amarya." Na ɓata rai na ce, "Asiya Toro dai, ni ina na kai darajar amarya bayan ni ɗin yarinya ce ƙwaila kuma ƙanƙanuwa?" Ya murmusa ya ce, "Wai maganar ciwo ta yi miki ne? Tsakani da Allah ba gaskiya na faɗa ba?" Na girgiza kai ba tare da na kula shi ba. Na sauko na ja abincin da yake jira na. Na kai bakina, duk kushe na ban isa na ce girkin bai yi ɗanɗano ba. Na dinga zura loma. Sai da ya ga na kusa cinyewa ya kaikaice ni ya ce, "Asiya Toro, iya shegen ki yawa gare shi. Jibi yadda kika zabga loma kina zara ido. Me ya janye tunani na zuba miki wani abu a ciki kuma?" Kunya ta kama ni kaɗan, amma na daure na yi kamar ban ji komai ba. Na share shi, sai da na gama na yi gyatsa na kalle shi na ce, Na tabbatar da Yaya J ne ya dafa abincin nan, zubowa zai yi a waje ɗaya, sannan ya manta cikinsa har sai ya tabbatar nawa cikin ya cika. Na saci kallonsa na ga har wata zufa ce ta karyo masa. Zuciyata ta fara harbawa da tunanin hukuncin da zai yi a dalilin yadda yanayinsa ya nuna maganar ta buge shi. Ga mamaki na sai kawai ya yi yaƙe ya ce, "Baki yi ƙarya ba Asiya, domin jiya mun je gidansa ni da Salihu a dalilin an sace mashin ɗinsa. A gabanmu ni da Salihu yake tarairayan Maijidda akan ta daure ta ci ayaba. Kin san cikinta ya tsufa, ba komai take iya ci ba. Ai Jabir kam ya mutunta maganar tsohonsa akan Maijidda. Sosai yake son ta yake tattalinta." Har mamaki na dinga yi tare da shakkun idan har ya taɓa son wata mace kafin ita. Ita ma bata ji kunyar mu ɗin yayunta ba ne, sai saɓara take yi masa son ranta. Take na gano mata irin su ba za su taɓa barin mijinsu ya yi ta tunanin wata macen ba, wanda duk ya samu irinsu ya gama morewa. Ga cikar halitta, ga sha gaba, ga kuma biyayyar iyaye da aure. Wanda bai samu irinsu ba ai zai dawwama cikin cizon yatsa ne. Sannan tagomashin biyayyar da suka yi wa iyayensu ya sanya gidansu ya zama gidan farin ciki. Maimakon na ɓata masa rai sai ya zamana nawa ran ne ya ɓaci. Bayan koɗe Maijidda da ya dinga yi tare da kwanzanta ta. Sai na fahimci yarfe yake mini akan ban yi wa nawa tsohon biyayya na mutunta aurena ba. Na yi shiru na kasa cewa uffam. Ya gaji da jiran kalamaina ya tokara ya tashi bai ɗauke kwanon da ya ci ba, bare ya haɗa da nawa. Ya bar gidan ba tare da ya yi mini sallama kamar yadda ya saba ba. Tunda ya fita bai dawo ba sai bayan sallar isha. Ga mamaki na sai na ji haushin hakan. Rashin dawowar tasa ta mintsine min zuciya, sai dai ban bari ta bayyana akan fuskata ba. Ya leƙo ni ina zaune a ɗaki, bai shigo sosai ba. Ya ijiye mini leda ya juya bayan ya ce sai da safe. Ban san ya aka yi ba kuka ya ƙwace mini. Ni da kaina ban san dalilin kukan ba. Amma so na yi ya shigo yana lallaɓa ni da roƙon na ci abin da ya siyo ina botsare masa. Ko duba ledar ban yi ba, na yi kwanciya ta bayan na rufe ƙofar ɗakin. Cikin dare na tashi da wata azababbiyar yunwa. A gigice na janyo ledan na hau cin awara irin manyan nan ga kabeji. Da ƙyar na iya janyo leda a lungun gado. Maman ƙawata Shafa'atu ce ta je Kano ta siyo yajin Annur Food mai ɗan karen daɗi. Shine ta bani roba ɗaya. Na sani sadda ya kawo da zafinta, sai da na cinye tas sannan jikina ya daina rawar yunwa. Take na tuno ashe jiya iya taliyan nan kawai na sanya a bakina. Na jima barci bai ɗauke ni ba, sai kawai na yanke shawarar na ɗora alwala na yi nafila. Na miƙe ina tabbacin Goggo na kan sallayarta a irin wannan lokacin.
A hankali na zare sakatan na fita. Abin mamaki sai na ga Tijjani akan baranda yana sallah yana sujjada. Na dakata ya idar tunda ba zai yiwu na wuce ta gabansa ba. Na jingina da ƙyauren ƙofar ɗakin nawa ina kallon yadda ya kyautata sujjadar tsawon lokaci bai ɗago ba. Wani abu ya sake tsirga mini a kansa. Na tuna a duk sadda Gwaggo ta tashe ni cikin dare don mu yi nafila, cewa take daure ki tashi ki nemi yardar Ubangiji ya bi. Irin wannan lokacin sai zaɓaɓɓun bayi ne suke rabauta da yin ibada. Duk kuma abin da mai yin ibadar dare ya sa a gaba sai ya ga sauƙinsa. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.